Wani website ne wanda zai baka dama ka fara samun kuɗi online ko ka bada kuɗi online. Dalilin da yasa na ce muku samun kuɗi online ko ka bada kuɗi online, abu biyu ne a cikin wannan platform ɗin. Na farko akwai advertisers, sannan kuma akwai earners. Advertisers mutane ne waɗanda za su sa kuɗinsu a cikin wannan website ɗin domin su ba da aiki su biya. Earners kuma mutane ne waɗanda za su yi aiki domin a biya su. So that means idan kai earner ne, za ka samu kuɗi online, idan kai advertiser ne, za ka ba da kuɗi online. So a baya na kawo muku website guda uku wanda suke related to wannan bidiyon. Stop, stop, alhamdulillah. So shi yasa a wannan bidiyon still na kawo muku wani website, sannan kuma suna da application wanda zai baka dama shi ma kai aiki a biya ka. Sannan kuma idan kana da wani aiki kai ma da kake so, za ka iya bayarwa ka biya. Wai akwai abubuwan da zai zo wanda za ka ga ana buƙatar referral, wanda idan baka da wannan referral ɗin, ba lallai ka samu wani kuɗi a cikinsa ba. So za ka iya yin amfani da wannan website ɗin da na kawo muku ka ba da aiki har ka samu adadin referrals ɗin da kake so a cikin wannan website ɗin. So idan kuma kana cikin earners waɗanda suke so su samu kuɗi a cikin wannan website ɗin, so ya kamata ka yi register da wannan website ɗin, ba don komai ba sai dan idan ka yi aiki za a biya ka. So that means za ka samu kuɗi ta wannan hanyar. Yanzu zan nuna muku yadda ake register da kuma yadda za ka yi activating account ɗinka ya zama yana aiki a cikin wannan website ɗin har ka fara samun kuɗi da shi. Kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, kana ɗaya daga cikin waɗanda za a sanarwa.
Some frequently asked question akan wannan website ɗin, mutane suna tambaya akan what is the minimum withdrawal? Idan kuɗinka ya kai nawa ne za ka iya cirewa ya shiga cikin account ɗinka? So da kuɗinka ya kai 1,000, za ka iya cirewa ya shiga cikin account ɗinka na banki cikin mutunci. How much do I earn per referral? Shin mutum ɗaya idan na gayyace shi, nawa zan samu a wannan website ɗin? So aka samu 50% commission, ma'ana 1,000. How can I hire a workers a wannan website ɗin? So idan har dai kana so ka yi hiring mutane ka ba su aiki a matsayin ka na advertiser, so definitely sai ka yi fa register da wannan website ɗin. Sannan za ka samu organic followers a kamar TikTok ɗinka, subscribe a YouTube da kuma Facebook da TikTok. In dai har dai kana so ka ba da aikin referral ka samu kuɗi, so definitely ya kamata ka yi register da wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani, idan kai sabon zuwa ne, new user kenan, to definitely sai ka yi register da wannan website ɗin kafin ka fara samun kuɗi a cikin wannan website ɗin. So idan kana so ka danna link ɗin da zai kawo ka nan wajen a cikin wannan bidiyon, ka danna sunan bidiyon, za ka ga description ya buɗe, za ga inda aka sa ga link. So ka danna shi, zai kawo ka nan wajen, shine inda za ka yi register kenan. Ko kuma a cikin comment section na yi pinning ɗin wannan link ɗin, shi ma idan ka danna zai kawo ka nan wajen inda za ka yi register. So waɗannan su ne kamar information da ake so duka ka cike: username ɗinka, email address, da country, da phone number, da email, da komai dai gashi nan za ku gan shi. Sai referral code daga ƙasan nan. So shi ma in dai har dai ka danna link ɗin, zai zo da shi automatic. So misali akwai payment da ake yi a cikin wannan website ɗin wanda bai wuce 2,000 ba. So idan har dai kana so ka samu kuɗi irin waɗannan a kamar passive income ko kuma samun kuɗi online, so akwai guraren da dole kai ma sai ka sa kuɗi online, wanda a cikin nan wajen za ku ga wannan yana ɗaya daga cikin passive income. Kamar M Crypto ne suka sako min $1 yanzu ina cikin yin wannan bidiyon. So kaga wannan passive income ne wanda na ma manta da lokacin da abubuwan ma suka faru. So shi ma na sa muku link ɗin wannan bidiyon na M Crypto a cikin description. Shi ma idan ka danna za ka kalli full video akan wannan website ɗin. So bayan ka cike waɗannan duka information ɗin, so sai ka danna akan inda aka sa register. So idan ka yi register, sai mu tafi next step kenan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine step 2 inda za mu yi complete registration da muka fara. So da farko mun yi amfani da username da kuma email address da password mun yi register. So wannan shine step 2 wanda definitely sai ka yi wannan payment ɗin kafin ka samu damar access da wannan website ɗin. So da yawan website ma wasu za ka biya 10,000, wasu 5,000, so ya dai danganta. So amma wannan website ɗin, so za ka biya 2,000 ne, sai ka samu access da duk wasu ayyuka a cikinsa, sannan ka fara samun kuɗi da shi. So idan kana so ka yi payment, so wannan sabon account ne na buɗe domin nuna muku yadda ake yin payment a cikin wannan website ɗin. So za ka danna inda aka sa pay now ɗin nan, sai ka yi clicking a kansa. So da ka danna pay now, like kamar waɗannan su ne kamar Payment da mutane kowa ya danganta da wanda yake so da kuma wanda yake yi da kuma wanda ka saba yi da shi. So ina amfani da pay with card na farko kenan, sannan kuma ina amfani da pay with transfer. So ga waɗanda suke so su yi amfani da pay with card, idan ka danna pay with card za ka yi selecting katinka. Normal za ka sa ATM card ɗinka da kuma expire date ɗinsa da kuma CVV. So za a ciri wannan kuɗin sai a yi activating account naka. So idan kuma kana so ka yi using bank transfer ne, so mostly ni na fi using da shi. Idan kuma pay with USSD ne, shi ma za ka iya danna, ko pay with Visa QR. So yanzu zan yi using da pay with bank transfer. So a shawarce, idan har dai za ka yi amfani da bank transfer, a shawarce idan har dai version ɗin wayarka ko kuma wayarka ƙarama ce, wanda idan har dai ka fita daga cikin wannan app ɗin ka shiga misali bankinka, kafin ka tura kuɗin, like application ɗin Chrome zai iya gogewa ko kuma zai iya fita sai ka ƙara sabon shiga. So a shawarce kai copy ɗin wannan account number ka tura wani kuɗin cikin account ɗinsa ko kuma wata wayar, sai a tura maka wannan kuɗin 2,000 da naira 50 ɗin nan ciki. So sai ka danna wannan "I have sent" ɗin nan. So zai fi sauƙi sannan kuma zai fi kamar kwanciyar hankali. So amma ni yanzu zan yi transfer ne direct zuwa ciki. So za ka ga bank name ɗin, za ka yi select wannan Paystack Titan ɗin nan. So yanzu misali zan shiga cikin Kuda ɗina, sai in danna like zan yi transfer, shine Paystack ko. So ka gan shi, Paystack Titan. So misali idan kai copy ɗin account number, like mun yi copy, sai ka koma cikin bankin da kake so ka yi transfer, sai ka yi pasting ɗinta kamar haka. So da zarar ka yi pasting, za ka ga wannan Paystack check out ɗin nan. So sai ka danna next ka yi payment ɗin. So 2,000 ne ko da naira 50. So like sai ka tura wannan zuwa cikin wannan bankin kenan. So da zarar ka tura, misali yanzu za ga na tura 2,000 da naira 50. So send successful. So za ga nan, so time ɗin kuma still yana tafiya. This account waye waye. So zai expire ne within 25 minutes. So yanzu zan danna wannan "I have sent" ɗin nan. So za ku gani, so zai zama success kenan tunda already na riga da na tura kuɗin. So idan kai ma wani ka ba ya tura maka, so haka zai yi, zai sa success. In dai har dai ka san wayarka tana dawowa baya, so ya kamata a ce ka ba wani ya tura maka kuɗin ciki kenan. So kamar yadda kuke gani, zai nuno maka wajen user data ɗin nan. So complete your profile. So wannan shine first name, last name da kuma address da komai da komai dai gashi nan. So yanzu zan yi stopping wannan bidiyon, zan gama cike komai sai na ɗora daga inda na tsaya. So kamar yadda kuke gani, yanzu na gama cike komai, zan danna inda aka sa submit nan. So na yi submitting waɗannan information na. So wannan shine dashboard ɗin, za ga register successful. So za ga komai zero saboda wannan sabon account ne na buɗe. Komai zero, ban yi withdrawing ba, ban yi complete job ba, ban yi komai da komai, ban yi depositing ba. So yanzu zan nuna muku sauran abubuwan a cikin wannan website ɗin kamar yadda kuke gani. Kamar yadda na faɗa muku a cikin introduction, wannan website ɗin mutum biyu ne a cikinsa. Akwai advertisers waɗanda za su ba da aiki domin su biya kuɗi, sannan kuma akwai earners waɗanda za su yi aiki domin a biya su wannan kuɗin. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan nuna muku yadda za ka zama kai ne advertiser, sannan kuma zan nuna muku yadda za ka zama earner. Earner shi zai samu kuɗin a cikin wannan website ɗin. Advertiser kuma shi zai sa kuɗi a cikin wannan website ɗin. Kowa yana da advantage kuma kowa akwai abin da ya zo nema a ciki. So yanzu idan kana so ka zama like earner, zan fara da wanda za su samu kuɗi online. So za ka danna inda three dot ɗin nan suke, ko in ce line nan guda uku. So idan ka danna shi, za ga inda aka sa job ɗin nan. So za ka danna akan jobs. So wannan shine ayyukan. Za ka iya selecting category ko kuma kai selecting rate. So za mu fara kamar daga high zuwa low. Daga misali kamar wanda payment ɗinsu yake da yawa zuwa ƙasa. Sannan kuma all category, komai da komai. So zai ka ja ƙasa. So idan ka zo ƙasan nan, za ga wannan shi payment ɗin ma za a biya ka 2,000 ne idan har dai kai wannan aikin. So za a ga daga ƙasa shi ma still shi ma 2,000, sai na TikTok shi kuma 150. So ba kowane website da ka samu wanda za ka yi wannan irin aikin ba. Ƙaramin aiki, don wannan ƙaramin aiki ne wanda za a baka 150, 200. So idan kana so ka yi apply na wannan job ɗin, like zan fara da wannan na YouTube channel ɗin. So za ga idan ka danna apply ɗin nan a matsayinka na earner, so za ga job description ɗin. So waɗannan su ne duk abubuwan da ake so ka yi. So kowanne Like kowanne task da ka shiga, ya kamata ka tsaya ka karanta description, ka ji me wannan publisher ko kuma wannan advertiser yake so ka masa. So har ka yi masa abubuwan da yake so, so ya saka maka kuɗinka. So bayan ka gama ka sa screenshot, za ka yi danna inda aka sa "request for complete". So a nan ne idan komai da ka sa ya yi daidai, za a saka maka kuɗinka. So misali kamar wannan ma da kuke gani, idan kana so ka yi apply, shi kuma za a ga shi ma kawai "website sign up and complete profile", za a biya ka 35. So idan ka danna shi ma apply, za a ga misali kawai an ce ka yi following ɗin link nan, ka yi sign up, ka turo proof ɗin cewa ka gama wannan task ɗin. So shi ma in dai har ka yi wannan, ka so ka sa hoto, so za a biya ka. Screenshot ake buƙata, ka yi screenshot, za a biya ka cikin mutunci ba tare da ka sha wahala ba. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan muku amfani da wannan Facebook like and comment na yi aikin, ku ga yadda ake aikin, sannan kuma kai ma za ka iya apply domin ka samu kuɗi ta cikin wannan website ɗin. So da farko za ka danna inda aka sa apply ɗin nan. Idan ka danna apply, za mu karanta misali job description ɗin. Za ga "Happy new month, we have a new post on our Facebook page", like shine "kindly drop your comment and like". So kawai shine abin da ake so. So yanzu za ka yi copy na wannan link ɗin. So already yana kai ma, kawai in ka danna shi zai buɗe maka cikin Facebook, sai ka yi clicking akan comment da like. So misali za ka sa happy happy month misali. So da ka danna wannan happy month ɗin, so that means mun yi kamar comment za mu tura kenan. So me zai nuna eh mun yi shine za mu yi screenshot. Sai ka yi screenshot kamar haka. Yanzu mun yi screenshot da ke nuna mun yi like, sannan kuma mun yi comment. So sai ka koma cikin wannan website ɗin kamar haka. Sai ka danna akan kamar "I have done" ko kuma "done" ma kawai. So misali ka yi kenan. So za ka yi selecting kamar hoton, wanda hoto ne dama shine proof na ka yi wannan aikin. Like za ka ɗora wannan hoton recent. So wannan shine screenshot da na yi recent. So kawai sai ka danna inda aka sa "request for complete". So mun yi requesting cewa ai mun yi wannan aikin. Shi kuma a matsayinsa na advertiser zai duba eh wannan screenshot ɗin da muka tura, shin mun yi wannan aikin? So idan mun yi ba ƙarya, so normal za a saka mana kuɗinmu, zai shiga cikin account ɗinmu. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri mai amfani irin waɗannan, kai ne na farko wannan da za a sanarwa. Sai abu na biyu da zan nuna muku kuma, idan kai advertiser ne za ka ba da kuɗi online ko? So yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi creating job a cikin wannan website ɗin. So za ku ga komai zero zero. So definitely duk wani advertiser dole sai ya yi depositing, saboda shi zai ba da kuɗi a cikin wannan website ɗin. So da yanda ya sa kuka gan shi zero, ba na amfani da wancan tsohon account ne. Na nuna muku wannan sabon account ne domin na muku registration na payment ɗin wannan 2,000, ku ga yadda ake biyan kuɗi. So kowa zai iya zaɓar hanyar da zai biya wannan kuɗin. Idan kana so ka zama advertiser, za ka danna inda aka sa wannan line na ƙasa, shi kuma sai ka ga akwai inda aka sa jobs da kuma deposit da withdraw. So idan kana so ka ba da aiki, definitely sai ka yi depositing. So idan za ka yi deposit, za ka danna wannan deposit now ɗin nan. So shine inda za ka sa kuɗi, za ka yi selecting kamar payment ɗin da kake so ka yi transfer, like bank transfer da amount ɗin da kake so ka sa. So misali idan kuma kana so ka ba da aikin bayan ka sa wannan kuɗin, za ka danna inda aka sa create job ɗin nan, shi kuma zai nuno maka nan wajen, wanda wannan kamar inda za ka yi selecting hoto ne, like hoton da kake so ka yi amfani da shi, ka yi advertising product ɗinka ko ka ba da talla ko wani duk wani abun da kake so dai ka faɗa. So za ka yi selecting category, a ina kake so mutane su maka wannan aikin. Instagram, TikTok, website da kuma duk wani like platform ga su nan za ka iya selecting. So misali, so za ka iya selecting subcategory social media, sai sunan title ɗin kamar job title ɗin za ka rubuta shi ma, sai job proof. Idan kana so a tura maka proof na eh an yi wannan aikin, za ka danna required ɗin nan. Idan kuma ya zama optional, mutum ba lallai sai ya turo ba. Sai kai selecting hoton da kake so a turo maka. So za ka iya select all, duk wanda aka samu. Sai quantity na adadin kamar mutanen da kake so su yi wannan aikin. Misali mutum 100.
So ko kuma nan worker will earn, duk wani mutum zai samu nawa. So kowane category na aiki yana da adadin amount ɗin da dole shi za ka biya kafin ka ba da wannan aikin. So kamar wannan za ka ga dole sai ka biya ₦100 kowanne worker. So definitely ₦100 za ka biya. Sannan admin fee 25% da kuma total budget na kuɗin da za a caje ka a matsayin ka na advertiser, za ka biya 12,500. So za ka sa job description da komai da komai, sai ka submitting. So shi ne earner zai ga wannan tallan naka ko kuma wannan abin da kake so ya maka, sannan ya maka shi kuma a biya shi kuɗinsa, kai kuma an caje ka wannan kuɗin. So wannan shine bambanci tsakanin advertisers da kuma earners. Sai hanya ta gaba wanda zan nuna muku wadda za ka samu kuɗi faca-faca a cikin wannan website ɗin shine hanyar affiliate marketing. Like affiliate program ne suke da shi a cikin wannan website ɗin, wanda zai baka dama ka samu 1,000 duk wanda ya rijista da link ɗinka a cikin wannan website ɗin. So idan kana so ka yi copy na affiliate link ɗinka, kawai za ka zo daga ƙasan dashboard ɗin nan, za ka ja ƙasa, shine za ka gan shi a nan an sa like link ne, wanda idan kai copy ɗinsa, duk wanda ya rijista da wannan link ɗin za ka samu 1,000.